Ai sai ta ƙara sa ɗan yatsa, sai ta dangwala, sai ta siɗe. Sai ta ƙara sa ɗan yatsa, sai ta dangwala, sai ta siɗe. Sai ta ƙara kai Barakatu, sai ta ga fa sa ɗan yatsa ba zai, kawai sai ta ɗaga ƙwarya kwat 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 kwat, kawai sai ta shanye. Tana shanyewa sai ta mai da wannan ƙwarya kai, sai ta ji wannan daɗin al'amari fa ya ɗebo ta da yawa, ba za ta iya haƙuri ba. Sai ta janyo wannan ƙwaryar, sai ta zuba ruwa, ta kauraya, ta kauraya, sai ta shanye, sai ta shafe jikinta. Wannan ƙwarya kawai sai ta kifa ta, sai ta ɗau fefe a dan Annabi, sai wannan faifan sai ta ɗora a saman ƙwaryar. Bayan gari ya waye, Annabi ya zo ya ɗauki wannan al'amari ya je ya zubar. Annabi kawai sai ga ƙwarya an kife ta, an ɗau faifan an ɗora a sama. Annabi ya ce, "Kai Barakatul Habashiya, ina abin cikin nan?" Ta ce, "Ya ma'aikin Allah, ina gama ka da girman Allah a gurinka, kai haƙuri, wallahi daɗinsa ne ya ɗebe ni na kasa rage ma. Na so in rage maka, daɗinsa ya sa na kasa rage ma, na shanye." Annabi ya ce, "Tsaya, kin san menene a ciki?" Ta ce, "A'a, ni dai kawai na ji abu mai daɗi." Annabi ya ce, "To bawali na ne." "Bawalinka, ya ma'aikin Allah?" "Eh." "To gobe ma kai bari. Kai yanzu banda Annabi, wa zai bawali a ɗaki ya kwana, ya tuku, ya tsumu, ka ɗauka ka sha, kuma wai ka zauna lafiya? Ai sai asibiti. Wallahi yanzu a fara baka ruwa da allurai, ana ƙoƙarin a ceto lafiyarka da ranka." Amma Annabi ya ce, "To Barakatu, tsaya, bara in baki wata albishir guda biyu. Abu na farko, babu ke babu ciwon ciki har abada, ba za ki ciwon ciki ba. Abu na biyu, wuta ta duniya ko ta lahira har abada ba za ta ci naman jikinki ba." Wallahi sai da ta kai idan aka ce yau a Madina ga wata mace tana naƙuda, amma an rasa yadda za a yi, sai a ce a yi maza maza Madina wajen Manzan Allah, a je Annabi ya yi tofi a cikin ruwa a kawo mai naƙuda. Ai har yanzu ana yi. In aka ce ga mace tana naƙuda, a samu wani mutumin kirki, bawan Allah wanda bai fiye sabo ba, ya yi mata tofi a bawa mai naƙuda, ana yi. To a je wajen Annabi a ce ya yi tofi a kawo mai naƙuda ta sha. Ana zuwa sai a tarar Annabi baya nan. Sai a ce to a je wajen Barakatul Habashiya, akwai sirrin Manzan Allah a jikinta. Ana zuwa, Barakatu sai ta ce, "To a bani ruwa a ƙwarya." In aka bata, ba bismillah za ta tofa ba, ba ta awizi za ta tofa ko wata aya ko addu'a ba, a'a, kaki kawai za ta yi ta tofa yawunta a cikin ruwan, ta ce a kawai mai naƙuda. Ana zuwa, mai naƙuda tana wash, tana kuka, tana ihu, ana ɗan daure, ɗan yi haƙuri, ɗan ƙara, ɗan yi nishi. Amma ana ba ta ruwan tofin Barakatu, wallahi yanke take za ta haifi abin da ke cikinta. Saboda me? Ta sha tofin Barakatu, albarkar bawalin Manzan Allah alayhi salatu wassalam. Wata rana wata mace sai ta zo wajen Annabi, "Ya ma'aikin Allah, wallahi na zo in kawo kukan mijina." Annabi ya ce, "To me ya samu mijin naki?" Ta ce, "Wallahi warin ƙashi ne yake damunsa." An dai san warin ƙashi, ko wanka kake da turare ba zai bar jikinka ba. Wata irin halitta ce ake halittar mutum da wannan warin ƙashin. A'a, Annabi ya ce, "Mijin naki yake fama da warin ƙashi?" Ta ce, "Eh." Annabi ya ce, "Yana da bargo?" Ta ce, "Eh." Annabi ya ce, "A ɗauko min bargon." Da aka ɗauko mata, aka ɗauko bargon mijin wanda yake lulluɓa da shi, ana kawo Annabi. Annabi alaihi salatu wasalam sai ya ninka wannan bargon, ya ninka shi, ya ninka shi. Annabi kawai sai ya ɗaga nan hannunsa, hammata kenan ko? Annabi sai ya sa wannan ainihin bargon, Annabi sai ya ɗan gogo nan. Annabi sai ya ce, "To wannan mijin naki, ki je ki kai masa ya lulluɓa da wannan bargon." Ai tana zuwa da wannan bargon gidan, gidan sai da ya kwana 40 gidan yana kamshi. Mijinta da ya lulluɓa da bargon, a nan take Wannan warin ƙashin ya bar jikinsa. Saboda me? Ya ɗanɗani wani danshi na ƙamshin jikin manzon Allah. To kai yanzu wane ne rana za ta dakar malam ya yi gumi, ya zo kai masa haka, ka ce ɗan sa hancinka a nan? Allah malam, wallahi in ka ji wani zum, ka ji wani dum, ka ji wani gum, wallahi amai za ka yi. To amma shi manzan Allah ba haka yake ba. Shi gumin jikin manzan Allah ƙamshi yake. Dan an samu mahaifiyar Sayyidina Anas bin Malik, annabi ya kwanta yana bacci ƙailula, sai annabi ya tsatsafar gumi, sai ta zo tana katsar gumin manzan Allah. An gane ai. Annabi kawai sai ya farka. Annabi yana farka ya ce, "A me kike?" Ta ce, "Ya ma'aikin Allah, ina ɗan katsar guminka ne, turare nake siyarwa, amma sai dai bana ciniki wallahi kwata-kwata, in na kai kasuwa bana samun ciniki." Annabi ya ce, "To tsaya ki gani." Annabi sai ya karɓi wannan ƴar kwalabar tata, annabi sai mata haka, sai katso gumin, annabi sai ya ɗiga mata. Tana karɓa ta je ta samu daren da take haɗa turarenta, sai ta zuba turaren, ruwan turaren, sai ta ɗauko wannan ɗigon gumin manzan Allah kawai sai ta ɗiga, sai ta kauraya, ta kauraya, ta ɗebo kwalaban da take zuba turare, ta zuzzuba, ta zuzzuba, sai ta ɗauka ta ce, "To Allah, za mu fita kasuwa da albarkar manzan Allah alaihi salatu wassalam." Wallahi tana zuwa kasuwa, tana ajiyewa, yau kasuwa ba sai ta kauraye da kamshi ba. Ana zuwa ke ban kwalaba uku, ban kwalaba biyar, ban kwalaba bakwai, nan take sai gashi an siye turaren ta baki ɗaya. Har an zo ana rububu ma ana nema babu. Saboda me? Saboda ta ɗiga gumin jikin manzan Allah. To wannan fa albarka ce ta manzan Allah. Annabi alaihi salatu wassalam ya yi wa fati, ya bar rigarsa guda ɗaya a duniya. Riga guda ɗaya annabi ya bari a duniya. Wannan rigar tana wajen Saida Aisha. Idan wani yana da wata buƙata ko wata cuta ko wata lalura, sai a zo wajen Saida Aisha. Ita kuma Saida Aisha sai ta ɗauki wannan rigar ta annabi, sai ta ɗebo ruwa a ƙwarya, sai ta matsa nan gefen rigar annabi, sai a ce a je a kai wa mai lalurar ya sha. To kun ga annabi alaihi salatu wassalam rigarsa tana warkar da duk wata lalura. Na faɗi wannan, wani sai ce mun, "Wai ya za ku dinga faɗar irin wannan riga ce fa?" Na ce, "A rigar fa ta annabi aka ce, riga fa aka ce ta annabi. In ka ɗauki rigar Annabi Yusufa, ba za ka haɗa ta da rigar manzan Allah ba, amma rigar Annabi Yusufa ta warkar da idan Annabi Yaquba, tun da asalin rigar ta Annabi Yusufa asalinta ta Annabi Ibrahim. Shi kuma Annabi Ibrahim, wannan rigar Jibrilu ne ya kawo ita daga aljanna, ya kawo Annabi Ibrahim lokacin da Namaruzu ibn Kan'ana ya kama Annabi Ibrahim, saboda Annabi Ibrahim ya karya musu gumaka. Aka ce wane ne? Aka ce Ibrahimu ne. Kai Ibrahim, me yasa ka karya mana gumaka? Ya ce ba ni ba ne ba, babban su ne, ku tambaye shi. Haka Allah ya ba mu labari a cikin Alkur'ani. Wannan ta sa suka ce to ai ba sa magana. Annabi Ibrahim sai ya fara wa'azi. Da suka gane Annabi Ibrahim shi ya karya gumaka, Namaruz ya ce to lallai sai na kona Ibrahim. Yasa aka fafake masa ƙasa, aka haƙa rami, aka zuba itatuwa, aka hura wuta. Za a ɗau Annabi Ibrahim a jefa, amma ba a san yadda za a yi a jefa saboda bala'in wutar. Wutar fa kamar tana guci an hura ta, amma in iska ta kaɗa ta, wanda yake Gwammaja sai ya yi ƙaura ya hijira saboda bala'in wutar. Mala'iku a sama sai da suka kai ƙarar wutar wajen Allah.
Wannan ta sa ga Annabi Ibrahim an rasa yadda za a jefa shi, sai ga wani dattijo tsoho ya zo, shaidan kenan, ya ce, "Kai samari, kun yi wani abin kirki wanda ya kamata, amma kun rasa yadda za ku jefa Annabi Ibrahim cikin wacaccan. To inni ra'aitu munjaliqan fi jahannama, ni na ga wata majaujawa a jahannama." Suka ce, "Siffanta mana." Ya samu bishiyar kuka ya matse ta, ya fitar da ruwan cikinta, sai ya yi kamar gwafa, ya yi nan murƙin, ya yi nan murƙin. Ya ce a samu mutum 40 majiya ƙarfi nan, nan mutum 40, a ɗauki dutse mai nauyin Ibrahim 1.5 a ɗora, a ja a taɓe, a harba. In Annabi Ibrahim ya faɗa kan dutsen nan ya faɗa kan wutar, to in an jefa Ibrahim ma zai faɗa. Aka ja aka taɓe aka harba, wannan dutse ya faɗa kan wutar. Namaruzu ya ce, "Ƙwarai, yanzu za a jefa Ibrahimu." Aka ɗauki Annabi Ibrahim aka ɗora a majaujawar, aka ja aka taɓe aka harba. Annabi Ibrahim ya fita daga cikin wannan majaujawar, ya tafi war war zai faɗa. Sai mala'iku suka tashi a sama, "Tsarki ya tabbata gare ka, ga bawan ka Ibrahimu za a jefa shi wuta." Allah ya ce, "Ku je, in yana da buƙatar taimako ku taimaka masa." Mala'ikan da yake yin ruwa ya zo wajen Annabi Ibrahim ya ce, "Ya Ibrahimu, ni nake yin ruwa, ka nemi taimako na na yi zuga ɗaya akan wannan wutar, sai dai ka faɗa kan gawayi ka tashi kai tafiyar ka." Annabi Ibrahim ya ce, "Ba na buƙatar taimako." Mala'ikan da ke kula da iska ya zo ya ce, "Ya Ibrahim, ni nake kula da iskokan nan guda takwas. Akwai iskar mashari, akwai ta magari, akwai ta yamin, akwai ta shimal, akwai iskar aƙima, akwai iskar dubur, akwai sarsarin atiya, akwai iskar saba. Ka nemi taimako na na haɗa iskan nan, ai in kaɗa wutan nan, kana faɗawa ka faɗa kan zallar ƙasa ka tashi ka tafiya ka." Yace, "Ba na buƙata." Wannan mala'ika ya zo ya tafi, ga Ibrahim can zai faɗa kan wutar. Sai ga mala'ika Jibril ya zo ya ce, "Ya Ibrahim, ka san ni, ni ne Jibrilu, ka nemi taimako na." Ya ce, "Haba Jibrilu, Allah fa ba makawo ba ne ba, ba kurma ba ne ba, ba wanda baya nan ba ne ba, ballantana a bashi labari ba. A'a, Allah yana ji yana gani, a gabansa ake komai, na nemi taimakon ku ne." Sai Jibril ya ce, "To ya Ibrahim, me zaka ce?" Annabi Ibrahim sai ya ce, "Hasbi Allah." Ai yana faɗar haka Allah ya ce, "Ina Jibrilu? Annabi Ibrahim ya nemi taimako na. Ka shiga aljanna, ka ɗauko shimfiɗa aljanna, ka ɗauko matashin kai da na ƙafa, ka ɗauko farantin aljanna da kofunan aljanna, ka zuba ruwa na salsabilu, a ɗauki tufa da dabino da inibi da ruman." Ai Annabi Ibrahim yana faɗawa kan wutar, walima nake so Annabi Ibrahim. An gane ai. Ai Jibril ya shiga aljanna, ya ɗauko tabarmar, ya jefa ta, ta tafi war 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 war. Ai tana zuwa ta shimfiɗa kan wutar. Wannan ƙullin da suka yi wa Annabi Ibrahim, Jibril ya tsinka shi. Wannan ta sa yana tsinka shi, Jibril ya shimfiɗa tabarmar, yana shimfiɗawa ya ajiye wannan matashin kai da na ƙafa, ya ajiye kofin aljanna, ya zuba ruwa, ga tufa, ga dabino, ga inibi. Ai Annabi Ibrahim yana faɗawa kawai sai ya gan shi akan wutar, ya gan shi akan shimfiɗa, ya gan shi ga tufa, ga dabino, ga inibi, ga ruwan salsabilu. Jibril ya ɗauki riga ya sa wa Annabi Ibrahim. To fa bayan Annabi Ibrahim ya fito, Namaruz ya ce, "To kai Ibrahimu, tunda ba za ka ƙone ba, garin za ka bar mu." A taƙaice, Annabi Ibrahim wannan riga ita ya gadar da ita ga Annabi Ishaqa ɗansa. Shi kuma Annabi Ishaqa ya gadar da rigar ga ɗansa Annabi Yaquba. Annabi Yaquba ya gadar da wannan rigar ga ɗansa Annabi Yusufa. Lokacin da Annabi Yusufa za su fita kiwo da ‘yan uwansa, an gane ai, sai Annabi Yaquba sai ya ɗauki wannan riga sai ya sa wa Annabi Yusufa. Annabi Yusufa da suka fita, ‘yan uwan Annabi Yusufa daman sun tsara, in muka fita da Yusufa kashe shi zami. Wannan ta sa suka cire rigar Annabi Yusufa, sai suka ajiye ta a gefe, suka daki Annabi Yusufa, suka dakar, suka dakar, suka ɗauke, suka jefa shi a rijiya. Suna jefa shi a rijiya, suka dawo gida, suka ɗauki kura, suka yanka, suka damalmala rigar Annabi Yusufa da jini, suka dawo wajen mahaifinsu. Shi yasa Allah ya gaya mana a Alƙur'ani, waja'u ala qamisihi bidamin kazib. Suka dawo wa Annabi Yaquba da rigar Annabi Yusufa da jini a jikinta. An gane ai, suna zuwa suka ce, ya baba, wallahi kura ce ta cinye maka ɗanka, ka ga ma rigarsa duk jini. Annabi Yaquba ya ce, amma wannan kura tana da ladabi, ta cire rigar ɗana, ta shimfiɗa, ta zauna, ta kama ɗana ta cinye. Kai, wannan kura tana da ladabi. Annabi Yaquba ya kuka, ya kuka, ya kuka, saboda kukan da Annabi Yaquba ya har sai da ganinsa ya ɗauke. Annabi Yaquba ya ɗauki wannan riga ta Annabi Yusufa ya wanke ta, sai ya je ɗakin Annabi Yusufa kawai sai ya ajiye. Allah ce, Jibrilu, ka ɗauki rigar Annabi Yusufa, yana wannan rijiya, ka je ka sa masa. Aka sa masa. Makiyaya sun zo wucewa, aka ce matafiya ne, suka zo suka aika ɗayansu ya je ɗebo musu ruwa, ya jawo Annabi Yusufa dai. A taƙaice, aka ɗauki Annabi Yusufa aka tafi da shi Misira. Bayan an je Misira, Annabi Yusufa ya girma, ya kai shekara 40, har Annabi Yusufa ya mallaki ƙasar Misira. Ran nan sai aka yi fari a duniya, aka dinga shiga garuruwa neman abinci. ‘Yan uwan Annabi Yusufa akwai Sa'adanu, akwai Yuskaru, akwai Lawi, akwai Shamunu. Waɗannan dai ‘yan uwa suka fita, irin su Yahuza, aka tafi Misira. Ana zuwa za a yi siyayya, sai suka ga Annabi Yusufa. Annabi Yusufa ya gane waɗannan ‘yan uwana ne, su ba su gane shi ba. Abin da je zai faru ya faru, har suka gano wannan ɗan uwanmu ne Annabi Yusufa. Suka ga Allah ya girmama shi, ya ɗaukaka shi. Sai Annabi Yusufa ya ce, kai Yahuza, ku bani labarin baba, wayya baba? Yahuza ya ce, kai Yusufa, ai baba ya kuka, ya kuka, ya kuka saboda rashin ka, har ganin mahaifinmu ya ɗauke. Annabi Yusuf ya ce, kai, amma ban ji daɗi ba. Ai Annabi Yusuf kawai sai shiga ɗaki. Yana shiga ɗaki, wannan rigar tasa Annabi Yusuf sai ya ɗauko ta, sai ya ce da Yahuza, izhabu bi qamisi haza. Ya ce, kai Yahuza, ku tafi da wannan rigar tawa, in an tafi da ita, fa alquhu ala wajhi abi, ku jefa ta a fuskar baba, ya ati basira, ganinsa zai dawo. Annabi Yusufa ya gaya wa Yahuza. Yahuza sai ya ce, to kun ka ku dakata, ni na je na kai wa baba labarin batan Yusufa ya shiga wannan halin, don haka ni ya kamata in je in kai masa albishir ɗansa yana nan bai mutu ba. Yahuza ya karɓi wannan riga a guje, ya hau doki, ya nufi gida, yana gudu, yana gudu. Annabi Yaquba yana zaune da ragowar iyalinsa, ya ce, kai, na jiyo ƙanshin ɗana Yusufa. Suka ce, kai baba, har yanzu kai dai kana nan akan tsohon tunaninka na Yusufa. Ai mun gaya maka Yusufa ya mutu fa. Ai Yahuza yana zuwa, ba bismillah aya ko wata addu'a ya tofa ba, a'a, ai rigar kawai ya ci kwikwiye, kawai ya kalli fuskar Annabi Yaquba, kawai ya jefa ta. Yana jefa ta, Allah ce mana fartadda basira. Ai idan Annabi Yaquba kawai sai ya buɗe. To yanzu dan Allah, kaga rigar Annabi Yaquba ce fa, asalinta ta Annabi Ibrahim, ta dawa nan Annabi Yusufa.
Ta warkar da idan Annabi Yaquba, dan Allah yaya rigar manzon Allah? In rigar Annabi Yaquba wacce ya gada a wajen Annabi Ishaqa ya ba wa ɗansa Annabi Yusufa, in ta yi warkar, to yaya rigar manzon Allah? To shi yasa har kullum abin da ake so bawa ya gane wane ne Annabi, kuma ya riƙe Annabi da gaske. In ka riƙe Annabi, wallahi ka sha, wallahi ka sha. An gane ai? Shi yasa a riƙe salatin manzon Allah. In ka riƙe salatin Annabi, wallahi ranar alƙiyama sai dai ka ga bala'i da musifa kana hango shi, amma ba dai a kanka ba, in dai ka riƙe salatin Annabi. Saboda ai Annabi ya ce da sahabbai, "Kai, wai kun san wane ne fakiri?" Sahabbai suka ce, "Ya ma'aikin Allah, wanda bai da ko ƙwandala, wanda in ya ci abinci da safe da rana bai sanya za a yi ba." Annabi ce, "Ba shi ba ne ba. Wanda zai wayi gari ranar alƙiyama yana da lada fal, ga ladan sallah, ga ladan azumi, ga ladan zakka, ga ladan hajji, ga ladan umara, ga na biyayyar iyaye, ga na zumunci, ga ladaddaki da yawa. Amma sai a zo, in aka zo hisabi, sai wannan ya zo ya ce, 'Ya Ubangiji, kaga wannan a duniya ina bin sa kuɗi.' Allah ya ce, 'Nawa ne?' Ya ce, ₦10. Allah ya ce, 'To kai biya shi ₦10. Kai kuma a ranar alkiyama ba ka da ko kwandala.' Sai Allah ce, 'To a ɗibi ladanka gwargwadon ₦10 a biya wannan bashi.' Sai a biya shi. Sai wannan ya zo, 'Ya Ubangiji, ai wannan a duniya ya ci zalina, me maka? Ai mari na yi, ba abin da ne mar." Allah ce, 'To kai biya shi marin da kai masa.' Babu. Sai a ɗau ladanka sai a biya shi. Haka za a dinga ɗaukan ladan sallarka, azuminka, ana biyan bashi. Sai an gama biyan bashi baki ɗaya kawai, sai wani su zo, "Ya Ubangiji, ai wannan muna bin sa bashi." "To ka biya su, babu lada." Sai Allah ya ce, "To a ɗibi zunubinka gwargwadon laifin da kai musu." Sai a biya, sai a biya, sai a dinga ɗiban zunubinsu ana jibga ma. An biya bashi da ladanka, ana ɗiban zunubin wasu ana jibga ma. Sai an gama baki ɗaya, Allah sai ce, "To a tarkata waɗannan duka a kai su wuta." Sai an taho ta ƙaƙaƙaƙaƙa za a tafi wuta. Farkon ɗan aljanna shine Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam, tunda ya ce, "Ati babal jannati yawmal qiyamati," zan je ƙofar aljanna ranar alƙiyama, fa astaftihu, sai na ƙwanƙwasa ƙofar aljanna, fa ya ƙulil khazin, sai mai tsaron aljanna ya ce, "Man anta? Wane ne kai?" Sai na ce, "Muhammadu." Sai na ce, "Ai ni ne Annabi Muhammadu." Mai tsaron aljanna sai ya ce, "Wallahi bika umirtu Allah aftaha li ahadin qablaka, da kai aka umarce ni kada na buɗe ga waninka kafin kai." Wannan ta sa in Annabi ya shiga aljanna ya fito, sai ya dawo bakin kwarin wuta, Annabi sai ya tsaya. In Annabi ya tsaya, sai an koro al'ummarsa baki ɗaya waɗanda za a kai su wuta. Ana zuwa kawai sai a tarar da Annabi a tsaye. Sai Annabi ya ce, "Kai, waɗannan ai na san su, al'umma ta ce, ya za a kai su wuta?" Sai mala'iku su ce, "Tsarki ya tabbata ya ma'aikin Allah, kaga waɗannan duka laifinsu ya kama a kai su wuta, sakamakonsu ya kama a kai su wuta." Sai Annabi ya ce, "Ku dakata, ai sun mun salati, kuma Allah ya ce ladan salati na ba a biyan bashi da shi. Allah ya ce duk wanda ya mun salati guda ɗaya, shi kuma Allah zai mar salati guda 10, ba lada 10 ba fa, a'a, Allah zai mar salati guda 10. To aje wanda ya mun salati ɗaya, wani ya 10, wani ya 20, wani miliyan, wani tiriliyan. Sai Annabi ya ce, "To aje wanda ya mun salati guda ɗaya, Allah ya ce zai mar guda 10. To a ɗauki wannan guda 10 a kasa shi, in an kasa sai a ɗauki guda tara a ajiye safaya, guda ɗaya A ɗora shi akan mizani, ina mai tabbatar muku wannan ladan salatin sai ya rinjaye ladan zunubinsa baki ɗaya. Ai mala'iku kawai sai a dawo wajen Allah. Ana zuwa Allah ya ce ya akai? Su ce ya ma ya Ubangiji, tsarki ya tabbata gare ka, iliminka ya riga mu sani, ya riga mu sani. Ai ana zuwa bakin kwarin wuta aka tarar da Annabi Muhammadu a tsaye a bakin kwarin wuta. Ya ce a dawo. Kaji, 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 kaji ya Ubangiji. Sai Allah ce to ku dakata. Da shi Annabi ya ce a dawo, a'a, kun yi sa'insa da shi ya ce a dawo, kun ce a'a, ya ce kun ce a'a. Ya Ubangiji, ai yana cewa mu dawo kawai muka dawo. Sai Allah ya ce to na rantse da zati na da ruhin da ke jikin manzon Allah, da a ce kun yi sa'insa da Annabi, da na shafe ku daga cikin mala'iku, na ƙagi wasu mala'ikun na dasa su a aikinku sun mar yadda yake so. Ku je abin da Annabi yake so aimar aimar. Ana dawowa da al'umma, sai Annabi ya ce yaya? Sai mala'iku su ce ya ma'aikin Allah, Allah ya ce yanda duk kake so a yi haka za a yi. Sai Annabi ya ce to aljanna. Annabi ya ce ina 'yan jannatul kuldi, ku bi ta nan. Ina 'yan jannatul na'imi, ku bi ta nan. Ina 'yan jannatul jalali, ku bi ta nan. Ina 'yan jannatul uliya, ku bi ta nan. Ina 'yan jannatul ma'awa, ku bi ta nan. Ina 'yan jannatul firdaus? Mu ce ga mu nan ya ma'aikin Allah. Annabi ya ce to duk ku taho nan, duk mu 'yan jannatul firdaus. Saboda jannatul firdausi ita ce jannatul ta manzan Allah. Aljannar firdausi ita ce aljannar manzan Allah. Ita kuma ita ce mafi ni'ima, mafi dausayi a aljannatai baki ɗaya. To kun ga dan Allah an biya bashi da ladan sallah. Amma fa ba a ce kar a yi sallah ba, a'a, a yi sallah, a yi azumi, a yi zakka, a yi hajji, amma fa a riƙe salatin manzan Allah. An gane ai, sai a shiga aljanna baki ɗaya. Ita kuma aljanna mafi ni'ima, mafi dausayi, saboda tsarki. Ka san in zaka shiga aljanna, Allah yana baka wasu siffofi guda bakwai. Matattakala ce guda ɗaya zuwa bakwai. Kana taka matattakala ta ɗaya, duk tsayinka, duk gajartarka, wannan matattakalar sai ta zuƙe tsayinka da gajartarka, sai ta baka tsayi zira'i 60, zira'in Annabi Adam. Duk ɗan aljanna kai ɗaya za a shiga, ba wanda yake fin wani tsayi ko gajarta. An gane ai. Wannan ta sa kana taka matattakala ta biyu, duk yaren da kake ji a duniya, Yarabanci ne, Hausa ne, Fulatanci ne, Kanuri ne, Indiyanci ne, kai kowane yare kake ji, zai ta zuƙe wannan yaren, sai ta baka Larabci, yaren manzan Allah. Duk ɗan aljanna ko bai iya alifin ba, to da yaren manzan Allah, da Larabci zai shiga aljanna. Kana taka matattakala ta uku, dukkanka, duk muninka, wannan matattakala sai ta zuƙe, sai ta tace wannan, sai ta baka kyan Annabi Yusufa ɗan Annabi Yaquba. Shi kuma Annabi Yusufa duk duniya babu mai kyansa in ka cire manzan Allah. Dan Allah ya ƙagi kyau guda 10, guda tara Allah sai tattara sai ba wa manzan Allah. Saura guda ɗaya ko? Guda ɗayan Allah sai ya raba shi gida 10, sai ya ɗau guda tara, sai Allah ya ba wa Annabi Yusuf guda ɗaya. Allah sai ka tattala mana, ya ba wa 'yan Indiya, ya ba wa Larabawa, ya ba wa Turawa, ya ba wa Fulani, ya ba wa mu ma Hausawan da muna da ɗan kyau ko ba laifi. Ko? Allah duk abin da ka gani mai kyau, ko dabba, ko tsuntsu, ko mutum, kai ko menene, yana cikin wannan kaso ɗayan. In kana so ka kamo Annabi Yusuf a kyau, sai ka tattara kyan mutanen duniya da na aljanun duniya da na tsuntsaye da ƙwarukan duniya baki ɗaya, ka tattara shi so tara, ka ba mutum ɗaya.
Sannan fa zai kamo Annabi Yusufa. To da kyan Annabi Yusufa za a shiga aljanna. Kai tun da ka ji Allah ya ba mu labarin kyan Annabi Yusufa a Alƙur'ani, ai kai ka san kyan kyau ne. Tun da fa Zulaika ta kamu da san Annabi Yusufa, abin da zai faru ya faru. Sai da ta kai Zulaika kawai sai ta tufa 'yan matan Madiya Misira da zawarawa ana mata zambo, ana imra'atul azizi turawidu fataha an nafsihi qad shagafaha hubba. Kawai sai ta ji ana mata waƙa, aya Alqur'ani ce. An aiko yaro gidan, kawai sai ta ji yaro yana kasida, yana waƙa. Ta ce, to haka matan Misira suka yi man, to shikenan. Mijinta yana zuwa, ta ce, to ina so ka haɗa mun walima, a gayyato duk matan Misira. Aka gayyato su baki ɗaya. Sai ta ba su kankana, aka ce a'a, lemo ne, aka ce.